Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad. Kashi na 101 na marubuciya Khalisat Haidar. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Nihad ta ji ba daɗi ganin da gaske ba za su zauna ba, tafiya za su yi. Nan da nan mood ɗinta ya canja, tana ji tana gani suka bar gidan, ta dawo falo tana kuka a hankali. A baya nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bayan magariba Khalil ya dawo gidan, yana dawowa kuma ya sa ta shirya suka tafi asibiti. Da yake asibitin da yake aiki ne kafin ya samu matsala da abbansa, nan da nan suka yi attending nasu. Bayan kusan awa ɗaya da zuwansa asibitin, Khalil ya shiga ward ɗin da Nihad take kwance tana ta game da wayarta. Tun bayan da aka duba ta take wajen a kwance. Ta juya tana kallon sa har ya ƙaraso kusa da gadon, ta miƙe zaune a hankali ta ce, "Sun gama?" Shiru kawai yana kallon ta, ta kama hannunsa ta ce, "Ka yi shiru." Zaunawa ya gefenta ya sakar mata murmushi, ya jawo ta kusa da shi, murya can ƙasa ya ce, "I love you, my wife." Ta lumshe ido ta ce, "I love you too." Ya ce, "Za mu iya tafiya gida yanzu." Miƙewa tsaye ya taimaka mata ta sauko daga kan gadon, sannan suka bar asibitin. Washegari Janar ya biya ma su Anty Jamila jirgi za su koma Kano, amma ban da Inna. Flight ɗin ƙarfe 1 ne na rana, don haka ƙarfe 11:30 Khalil ya tafi da Nihad can gidan don ta yi musu sallama. A ɓangaren Hajiya Amina aka musu masauki ganin kowa ya gama shiryawa banda Inna. Nihad ta ce, "Inna, ke baki shirya ba." Inna ta kalle ta ta ce, "Ai ba gidan Halilu nake ba da za ki min wannan tambayar. Kuma Janar ɗin da kansa ya ce in zauna in ɗan kwana biyu in ƙara hutawa kafin in koma. Ni da cewa na yi a'a, amma ya dage, da ƙyar dai na amince don kar mutum ya ce baka ji maganarsa ba." Kamila ta yi dariya ta ce, "Lallai kam." Ƙarfe 12 da wani abu aka kai su Anty Jamila airport. Nihad ta ji kamar ta bi su ta je ta ga Momi. Haka ta dinga ɗaga musu hannu har suka shiga airport ɗin. Sannan Khalil ya koma can gida da ita. Ɗakin Mimi Nihad ta tafi, shi kuma Khalil ya tafi ɓangaren mamansa. Ita kaɗai ya samu a falo tana kallo, ya zauna ya ce, "Innan fa?" Mami ta ce, "Yanzun nan ta tafi ta je ta yi wanka." Ya ce, "Ok." Ta ce, "Ok." Ta ce, "Yanzu yau za ku tafi da kayan nata gida?" Khalil ya shiru sai kuma ya ce, "A'a, dai bari ko zuwa gobe Mami." Mami ta ce, "Allah ya kai mu." Ya ce, "Kwana biyu ma ba ta jin daɗi. Tana ciwon mara." Mami ta ce, "Subhanallah. To duba ta kai ko asibiti ka kai ta?" Ya ce, "Jiya da daddare muka je asibiti. An yi mata scanning kuma an gano cikin yanzu ya kai wata 3." Mami ta dinga kallon shi da ɗaurewar kai. Ta ce, "Ciki kuma?" Ya ce, "Eh, ina tunanin ciki ɓarin ɗa ɗaya ta yi ɓari, ɗayan na nan." Mami da ta kasa rufe baki ta ce, "Ikon Allah, kai kuma kana matsayin likita duk baka san da haka ba sai da kuka je asibiti." Ya ɗan yi murmushi yana shafa kansa ya ce, "Ni sai jiya na ga ma alamun ya sa ma na kai ta asibiti, amma ban taɓa lura ba." Mami ta ce, "To Allah Ubangiji ya raya mata wannan, Allah ya ƙara mata lafiya, masha Allah." Ya ce, "Amin." Mami ta ce, "Amma kuma tana cin abinci?" Ya ce, "Tana ci, tana cin komai, kuma babu aikin da ba ta yi, babu wani alamar ciki a tare da ita." Mami ta ce, "To gaskiya ta rage aikin ma ta bari gaba ɗaya kar a samu matsala tun da ka ce tana ciwon mara. Idan ba za ka samar mata mai aiki ba sai Mimi ko Hanan su je su taya ta zama na wani lokaci. Don a dinga taimaka mata da aikin gidan, don Nur ba wani abin kirki za ta taɓuka ba." Shi dai ya shiru bai ce komai ba, ba su bar gidan ba sai wajen ƙarfe 8 na dare bayan Mami ta ba su abinci su tafi da shi a Woma. Ya da har mamakin yadda Inna ta saki jiki a gidan kamar ta taɓa zuwa take. Ko aike za ta yi a aiko mata abu a ɓangaren Hajiya Amina sai dai ta ce a je ɓangaren ta a sauka.
A ɗaukan mata abu kaza. Kayanta kala biyu dama har ta jera a cikin sif, ga atamfofi kala biyar da Mami ta ba da ɗinka mata. Don ma Mami ba ta dogayen riguna, Mami ta ba ta dogayen riguna sababbi na Saudiya. A kwana tashi babu wuya wajen Allah sai ga cikin Nihad ya kai har wata 5. Duk watanni 2n nan Hanan na gidanta, babu abin da ba ta mata. Sai Nihad ta ga yanda Mimu take haka nan ɗin ma take, ba ta da matsala kwata-kwata. Tana da mutunci sosai. A zaman Hanan tare da su kuma Hajiya Amina ta zo har sau biyu, kuma Khalil bai taɓa nuna mata komai ba. Zai zauna su yi hira sosai, in ta tashi tafiya kuma shi zai kai ta tasha don a Kaduna take rayuwarta. Ya kuma haɗa ta da kuɗi kusan 50,000. Satin yin na biyu a gidan Janar aka yi mata fasfot suka tafi Makka tare da su Mami su yi umara. Mami ta so tafiya da Nihad amma saboda yanayin lafiyarta ba ta kawo wa Janar batun ba. Suna dawowa umara kuma da yake ta Kano suka sauka, Mami ta kai Inna har gida. Bayan tafiyar Mami, Inna har da matsar ƙwalla don gani take kamar an dawo da ita wani ƙauye ne. Cike da farin ciki Nihad ta gama da kayanta kala huɗu za ta Kano tare da Khalil da Hanan don yau Momi ke fita ta kaba, kuma a yau ɗin mutanen Aiman za su zo nema masa auren Nihal. Tun a daren jiya suka tafi gidan Janar suka sallami Mami, don haka ƙarfe 9 na safe suka kama hanyar airport don jirgin ƙarfe 11 za su bi. Nihad ba ta damu da condition ɗinta ba, tana shiga ɗakin Momi ta rungume ta cike da farin cikin ganinta. Momi ta janye ta ta ce, "Ke ba ki da hankali ne?" Anti Jamila da Anti Suwaiba suka riƙe haɓa suna kallonta. Anti Suwaiba ta ce, "A babu alamar hankali kam a nan yaya." Nihad ta zame ƙasa tana dariya ta ce, "Wallahi na yi missing ɗin Momi ne." Sai kuma ta kalli aunties ɗinta ta ce, "Au, dukanku na yi missing ɗinku." Murmushi kawai suka yi nan ta gaishe su gaba ɗaya. A nan ta shigo ɗakin da sallama, duk suka amsa mata, ta durƙusa saman kafet ta gaishe su, suka amsa da fara'a suna tambayar ta ya hanya. Momi na ce ma Nihad ta je ta gaida Umma, ba ta mata musu ba, ta miƙe ta fita zuwa ɓangarenta. Tana shiga falon ta ga ana ta haɗa kaya, ta gaida Kamila da ke falon. Kamila ta amsa ta ce, "Kun zo lafiya?" Nihad ta ce, "Alhamdulillah." Sai ga Umma ta fito. Nihad ta dinga kallon ta don kamar ba ita ba, ta rame sosai ba kaɗan ba, kamar ba ta taɓa jiki a rayuwarta ba. Nihad ta gaishe ta, Umma ta amsa da fara'a tana tambayar ta Khalil. Nihad ta ce, "Sai an jima zai shigo." Umma ta ce, "To sannun ku da zuwa." Nihad dai ta yi shiru, can dai ta kasa daurewa ta ce, "Ina za a je da kayan?" Umma ta ce, "Kaduna zan koma wajen yayata." Nihad ta yi shiru tana kallon ta, bayan wani lokaci cikin sanyin murya ta ce, "Umma, to duk dai abin da ya faru, rayuwa a rubuce yake daga Allah. Duk wayonka da dabararka, idan Allah ya rubuta ga ƙaddararka, babu yadda za ka yi ka tsallake ta, sai Allah ya yi ka mai yawan ibada da addu'a sannan kuma mai tsoronsa, sai ka ga Allah ya sauya maka ƙaddararka mara kyau zuwa mai kyau. To mu kam Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mutuwa, sannan ina neman afuwarki Nihad, ki yafe min." Da sauri ne ta girgiza kai ta ce, "Ni na yafe miki tuntuni Umma, Allah ya sa mu dace duniya da lahira." Umma ta share hawayen da ya taru a idonta, ba ta dai ce komai ba. Babu yanda Momi ba ta yi da ita akan ta zauna a gidan ba, amma ta ƙi, don har ta ci gaba da zaman gidan ta san dole kanta ba za ta sake samun nutsuwa a gidan ba. A kullum sai abubuwan da suka faru a baya sun dawo mata, memories iri-iri suka ƙi barinta na gida. Har Inna da ke korarta a baya sai da ta sa baki ta zauna, amma ta ƙi, ta ce gwara ta koma gun yayarta kawai sai ta dinga kawo musu ziyara. Kamila da Nihal kuwa za su zauna a gun Momi, za ta tafi da autarta Amina. A ranar bayan an kawo kuɗin auren Nihal, Umma ta shigo falon Momi ta zauna saman kujera, a hankali ta ce, "To Maryam, a yayyafe don Allah."
Inna da ke zaune a falon ta fashe da kuka ta ce, ki yi zamanki cikin yaranki, kin ƙi Sumayya. Umma ta girgiza kai ta ce, duk abin da zan musu na san shi Maryam za ta musu har ma fiye da yadda ni zan musu. A dai haka Inna ta ƙyale ta suka yi sallama suka yafi juna. To in taƙaice muku dai, sakanni suna juyawa su koma mintuna, mintuna su koma awanni, awanni su koma kwanaki. Haka dai lokaci ta shuɗewa bayan wata 4. Abubuwa da dama sun faru wanda a ciki har da haihuwar Nihad da ta yi, ta haifi ɗanta namiji sanɓalele da shi bayan ta shige wahalhalu kala-kala har da na raki a wajen haihuwa. Nihad ce ta fito a banɗaki, Anti Maryam na biye da ita a baya. Anti Jamila ce tsaye jikin fires ɗin kayanta tana duba mata kayan da za ta sa. Anti Maryam ta fita daga ɗakin don ɗauko abu ta dawo. Anti Jamila na juyawa ta ga Nihad durƙushe a gaban bebin da ke kwance cikin kot ɗinsa, sai kallonsa take babu ko ƙiftawa. Anti Jamila ta riƙe haɓa don ba ta da aiki sai kallon jaririn ko a gaban waye, kuma in ko ba ta gan shi ba irin an je masa wanka to sai ta bi shi. Anti Jamila ta ce, to wai ko mayar da yaron nan za ki yi ciki ne? Da sauri Nihad ta bar wajen tana murmushi. Anti Jamila ta ce, ikon Allah, ke ko kunyar surukanki da sababbin ido ba kya yi ko? To kar in sake ganin kina maƙale masa kina masa wannan kallon kamar za ki cinye shi. Idan kuwa aka watse daga yau zuwa gobe sai ki zauna daga safe har dare kina kallonsa, babu mai hana ki, amma yanzu ki rufa mana asiri don Allah. Ita dai Nihad bata ce komai ba ta sunkuyar da kanta. Anti Jamila ta ajiye mata kayanta ta ce, tashi ki shirya. Ina Anti Maryam take ajiye miki safar socks ɗin naki? Nihad ta nuna mata sannan ta miƙe ta shirya cikin kayan da Anti Jamila ta ɗauko mata. Anti Maryam ta dawo ɗakin riƙe da gilas ɗin ruwa da magungunanta. Tana bata ta sha ta fita da gilas ɗin. Yau kwana 15 da haihuwan Nihad, a jiya kuma aka yi suna, wanda za a iya cewa bikin da ba a yi a baya ba ne aka samu damar yinsa a yanzu. Don kuwa sunan nan ya samu halartar manyan ƙasa daga garuruka daban-daban, sai ka ce biki kawai ake. 'Yan Yemen ma duk sun zo kwanansu ƙwansu da kwarkwatansu don taya mami murnar samun ɗan jikanta na farko. Hajiya Safina dai abu nasu maganin a kwaɓe su. Ta yi ƙoƙari ta yi bajinta don kayan na gani na faɗa ta haɗa ma jaririn bayan sun dawo daga US. Janar ya kashe kuɗi mai sunan kuɗi a sunan nan don a gidansa aka yi sunan. Nihad kuma ta samu kuɗi iya kuɗi don kamar ba a son kuɗi aka dinga bata. Ƙawayen mami ne, abokan Janar ne, 'yan uwa da abokan arziki. Kuɗi dai kam ta samu. Shagali sosai aka yi na suna, an ci abinci iri-iri, nama kuwa ba a cewa komai sai wanda ya gani. Komai irin na 'yan gayu aka yi a sunan. Har Umma sai da ta zo sunan da autarta Amina. Kuma ga abin da ta ga abin da bata taɓa zato ba, don ma dai Anti Jamila na ta janta a jiki duk don ta sake a yi komai da ita. Kamar yadda dai matan Alhaji Abubakar suka saki jiki ana ta hidima da su. Nihal ta yi aurenta da Aiman wata ɗaya da sati ɗaya da suka wuce baya, wanda Momi na daga cikin waɗanda suka kai ta har can ƙasar Ingila, inda Aiman yake. Family ɗinsa da ke can Ingila ma duk suka amshi Nihal hannu bibbiyu don duk abin da ɗan uwansa ke so su ma suna so. Nihal ta ji takaicin rashin zuwanta bikin 'yar uwar tata saboda nauyin da ta yi a wannan lokaci. Amma su Mami da Nur da Khalil har Hajiya Safina da Nadiya duk sun tafi. Ga shi har Nihal ta tafi ba ta san gidan Nihad a Abuja ba. Don kwantar mata da hankali Khalil ya ce idan ta haihu da wata zai kai ta har can Ingila ɗin domin su ga Nihal.
Kamila ma dai ba a bar ta a baya ba wajen zuwa suna, duk da ita ma dai tana shirye-shiryen komawa gidan tsohon mijinta zai mayar da ita. Faruk zuwansa huɗu gidan Janar duk da Nihad ta tun da Nihad ta haihu, don ya dawo Abuja da aiki. Usman kuma sai ranar sunan ya zo daga Kaduna ya ga bebi. Kowannensu ya yi farin ciki da 'yar ƙanwarsu. 100,000 Usman ya bata ta siyi duk abin da take so. Faruk kuma ya siya mata tsadaddun atamfa har biyar da kayan bebi iri-iri. Duk wanda ya ga Inna ranar nan san sunan nan kuwa sai ya yi tunanin ita ta haifi Janar ɗin gaba ɗaya. Babu kayan fitar sunan da Khalil ya yi ma Nihad, don Janar ya yi mata ya yi kala 30 a gidan, kuma duk kayan da ta saka babu na banza a ciki, kaya ne masu sunan kaya. Mami ta siya mata jaka da takalmi sai dai da kayan fitar suna. Anti Maryam kuma ta siya mata sarƙar gwalagwalai masu shegen kyau da tsada. Jaririn ma daga waje aka yi masa oda ɗin kayayyakinsa banda wanda Khalil ya siya mishi tun ba a haife shi ba. Hakan ya sa Khalil ya siya ma Nihad danƙareren ɗankunnen zinare da sarƙarsa, don tana da zobuna da Mami ke bata sun yi biyar. Yaro ya ci sunan Abban Nihad. Za kuma a dinga kiransa da Aryan. Inna kuka ta dinga yi wiwi jin sunan da aka sa ma yaron. Don tun kafin EDD ɗin Nihad ya cika dama suka fita Amerika da Mami, don sun bi duk process a can suke son ta haihu. Daga baya kuma Khalil ya bi su don kawai azarbaɓin Mami ya sa ta tafi da ita kafin lokacin haihuwar. Sai da ya daidaici saura 'yan kwanaki lokacin haihuwar nata sannan ya ɗau hutu wajen aiki ya bi su can. Sun kusa kwana 10 a US kafin Nihad ta haifo santalelen ɗan nata. Bayan kwana 3 ta huta kuma suka juyo suka dawo Najeriya, duk da kwana 2 da suka wuce aka yi suna. Amma har yanzu da sauran baƙi a gidan da suka zo daga nesa. Nihad na ganin Anti Jamila ta fita ta miƙe da sauri ta koma gun bebinta tana kallon shi. Yaro kamar ubansa ya yi kamar ubansa. Komai na Khalil ya ɗauko har hanci da bakin. Yaron kyakkyawa, ga shi fari, ga pink leɓɓansa da ta durƙusa kusa da shi tana kallon shi da murmushi a kan fuskarta. Wani farin ciki na musamman take ji idan tana kallon yaron nata. Murya can ƙasa ta ce, "Abbana." Yaron ya buɗe ido a hankali yana kallon ta kamar ya ji abin da ta ce. Wani daɗi ta ji ranta har da ƙyalƙyalewa da dariya ta lumshe ido. Ta manna masa kiss a fuskarsa ta ce, "I love you so much." Daidai shigowar Anti Jamila tsaye ta yi bakin ƙofa tana kallon ta baki buɗe. Nihad ta miƙe ta bar wajen da sauri tana kame-kame ta ce, "Anti, na ji yana kuka ne shine na duba shi." Anti Jamila dai bata ce mata komai ba ta ƙarasa cikin ɗakin. Nihad ta zaro ido ganin wacce ke bayan Anti Jamila, da sauri ta tafi ta rungume ta cike da farin cikin ganinta. Mami da ke tsaye gefen Momi ta yi murmushi tana kallon su. Momi ta ce, "Menene haka Nihad? Ke ba za ki yi hankali ba har yanzu?" Nihad dai tana farin ciki sosai da ganin babarta, don har ta cire ran zuwanta da ta ga har an yi suna ba ta zo ba. Momi ta ɗau jariri bayan ta zauna ta yi masa addu'a, ta saka masa albarka sannan ta mai da shi cikin inda yake. Nihad da ke ta kallonta ta ce, "Wallahi na yi missing ɗinki, Momi." Ita dai Momi murmushi kawai ta yi ba ta ce komai ba. Momi ba ta wani daɗe a gidan ba ta bi Hajiya Safina zuwa gidanta. Wai can za ta kwana zuwa gobe kuma ta koma Kano. Babu yanda Mami ba ta yi da ita akan ta zauna a gidan ba amma ta ƙi. Kana ganin yanayin Momi ka san eh lallai jinin Fulani ce. Daren ranar Mami na guest room tare da Anti Jamila da Anti Maryam, wanda ita ma ta kira su zuwa ɗakin saboda baƙin da ke ɓangarenta kuma tana son yi musu magana ne. Mami ta ce, "Jamila, kin tuna lokacin rasuwar mahaifin Nihad? Janar yana tare da wani amininsa a lokacin. Duk da dai abokan nasa da suka je suna da yawa, Amma wannan idan dai ba mantawa kika yi ba suna tare ko da yaushe. Anty Jamila ta shiru, sai kuma ta ce, kamar na so in gane shi, wani fari dogo ko? Mami ta ce, yauwa, kin gane shi kuwa. To tun dai sanda Hajiya Maryam ta fita ta kaba ya nuna yana son ta. Shi ma dai matarsa ta rasu yau shekara 7 kenan, yaransa uku a duniya, biyu maza sai mace ɗaya. Babban ɗan nasa shekarunsa 30, yanzu mai bi masa 28, kuma duk ba sa ƙasar yanzu haka, a waje suke aikinsu dukkaninsu. Autarsa dai ita ce mai suna Maryam, shekarar ta 17, kuma tana wajen matar ƙanin baban nata. To tun dai da ya nuna ra'ayi a kai bayan fitarta ta kaba, Janar ya sa na kira Hajiya Maryam a lokacin na yi mata magana. Amma sai ta nuna ita kam ba wani auren da za ta yi, tana son ta kula da yaranta maza biyu, babu aure a gabanta. Sannan step step children ɗinta ma duk a gabanta suke, wato 'ya'yan Umma kenan, ita take riƙe da su. Shi ma wannan da nake gaya miki Lieutenant General ne, sunansa Ahmad, kuma na tabbatar da yana da wani naƙasu Janar ba zai yarda ya yi irin maganar ba, balle ya sa na yi ma Maryam magana. To ban san ko ta miki maganar ba, abin da ya faru tun wata 3 da suka wuce, kuma har yau Janar Ahmad bai haƙura ba. Ni kuma gaskiya na ƙi bashi lambarta ne don idan na bashi ban san yadda za ta ɗau hakan ba. To zuwan da ta yi gaida Janar ɗazu, ai suna tare da Janar Ahmad ɗin a falonsa. Shi ne Janar ya kira ni ya sa in sake mata magana. Na kuma yi mata magana kafin ta tafi gidan Safina. Amma still abin da ta gaya min a baya shi ta sake maimaita min yanzu ma, sai ban ji daɗi ba na ga tana hawaye. Na san abin ba daɗi, amma dole dai abin da ya wuce ya wuce. Balle ma na ga ita 'yar uwan Nihad ɗin ma ai ta yi aure, ba ta ma ƙasar yanzu. Ina ce ita kaɗai ce 'yar kishiyar da take riƙe da ita. Anty Jamila ta sauke ajiyar zuciya ta ce, insha Allahu zan mata magana anty. Ina ga can gidan Hajiya Safinar ma zan je in kwana. Duk za mu haɗu sai mu yi mata magana. Mami ta ce, to Allah dan Allah ki iya ƙoƙarinki. Janar Ahmad zai riƙe mata yaranta maza. Ya ce tun farkon maganarsa da Janar, kuma kin ga shi ma a Abujan nan yake. Anty Jamila ta ce insha Allahu za mu yi magana da ita. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.